Bismillahir Rahmanir Rahim. Sandar makauniya kashi na 20. Wai ni kam Zahra, lafiya ki dan kin fita a hayyacinki? Wallahi Zura, kina da tambaya, wai ina ruwanki da yanayi na ne? Allah ya wuci zuciyarki. Amma ni a gani na ai mun zama ɗaya, damuwarki ta zama tawa. Ki faɗa mini ko akwai wata hanyar da zan taimaka miki. Huci ta fesar kafin ta ce, babu abin da zaki iya a tarayya ta da Hisham. Hisham, Zura ta lalata da sauri. Zara ta daidaita nutsuwarta domin a zuciyarta ta yi magana bata san ta fito fili ba. Wane ne Hisham? Ban sani ba, ta faɗa ta ɗauki buta tare da fita. Binta Zuhura ta da kallo kafin ta girgiza kai, fuska ta ɗauke da wani murmushi. Buɗe leda ta fara cin abinci. A hankali ta fara buɗe idanuwanta da suka mata mugun nan. Hannu ta sa ta mutsike idanuwanta kafin ta buɗe su tara ɗakin nata. Niyyar tashi ce sai ta ji ƙasanta kamar an watsa barkono. Kuka ta saki ganin ta tsirara haihuwar uwarta. Abin da ya faru jiya ta tuno, ita dai ta san ta shiga wanka, ko da ta fito ɗakin an kashe globe ɗin haske. Sai ta ji an taɓe ta ta faɗi, daga lokacin kuma bata ƙara sanin abin da ya faru ba. Kuka ta saki mai ƙarfin gaske wanda har Umma da ke falo sai da ta jiyo ta. Da sauri kam ta shigo cikin ɗakin. Raya, lafiya kike kuwa? Ƙara fashewa ce da wani gigitaccen kuka. Umma ta bi jikinta da kallo tana salati tare da ƙarasuwa da sauri ta ɗaga ta. Raya, me ya faru da ke? Na shiga uku ni Saratu. Ba dai fyaɗe aka miki ba? Wani kukan ta kuma sake tare da bayyana wa Umma abin da ta sani. Raya kuka, Umma kuka, da sauri ta shiga bathroom ɗin. Ruwa mai ɗan karen zafi ta haɗa mata kafin ta je ta saka ta. Raya ƙara ta saki tana riƙe Umma ta, haka dai ta ya gyara ta, duka suna ta kuka. Waye zai aikata min wannan ɗanyen aikin, Raihanatu? Ni Raihanatu. Ta kuma sakin sabon kuka bayan Umma ta mata shafa tare da saka mata kaya. Umma, me yasa za a aikata haka a gare ni? Waye zai shigo cikin gidan mu a ɗaki na ya aikata min wannan mummunan abin? Kuka ta saki mai cin ruhi da gangar jiki. Umma ma tana kuka ta rungume Raiha ta ce, tabbas akwai alamun tambaya a nan, amma ki haƙuri ki kwantar da hankalinki, zan yi bincike kuma zan saka wa lamarin ido domin gano wanda ya aikata miki haka. Ranar sun ci kuka kamar mai kafin Umma ta haɗa mata shayi mai kauri, da ƙyar ta sha kaɗan, sannan Umma ta kama ta suka je asibiti. Bata ɓoye likitar komai ba, ta sanar mata inda ta tausaya wa Raiha sosai. Ta duba ta ce bata ƙaru ba, amma za ta bata magunguna da za su taimaka mata. Har da na infection ma duk ta haɗa musu. Sosai Raiha ta sa abin a zuciyarta ya dame ta sosai, kullum tana cikin kuka da kaɗaita kanta a ɗaki. Alhamdulillah, jikin Saif ya yi sauƙi sosai domin har yana fitowa falo. Umma ta dube shi. Sai duk ka rame ka sauya kamanni, lallai ciwo ba shi da daɗi. Bari kai Umma, wai Raiha kuwa lafiya? Na daina ganin ta. A jiya zuciya Umma ta sake tana kallon sa, ta bashi labarin abin da ya faru da Raiha domin ya kamata ya sani. What? Umma, fyaɗe fa? Ni kaina abin ya dame ni tare da ɗaure min kaina sosai. Tashi ba ya fara tafiya a hankali ne fa ɗakin Raiha, wacce iske ta kafa goshi bakin ƙaramar durowa ta gadonta. Kwankwason ta a ƙasa tana kuka, da sauri ya ƙarasa tare da ɗago ta. Yadda ya ga launin idanuwanta sun sauya, abin ya bashi tsoro matuƙa. Rungume shi tare da sakin wani fitinannen kuka. Ya Saif ya cutar da ni, ya cutar da rayuwata, ya wargaza min duk wani tanadi na. Ya tona asiri na, wayyo na shiga uku ni Raihanatu. Duk wanda ya aikata wannan mummunan zunubin a kaina ba zan iya yafe masa ba ya Saif. Hawayen da ke kwaranya a fuskar Saif wani irin kunci da zafi ne yake ji. Kallon Raiha ya duk ta fita a hayyacinta kamar ba ita ce yar kwalisan nan ba. Babu ruwanta, yarinya mai sanyin hali da dattako. Zuciyarsa ta yi baki sosai, ji yake yi da zai ga wanda ya aikata hakan ga tilan yarsa zai iya kashe shi ma har lahira. Wai dama haka yiwu da aka bata wa ƙannensu suke ji? Kuka mai ƙarfi take yana sake rungume Raiha. Ki haƙuri Raiha. Na rasa ma kalmar da zan yi amfani da ita wajen baki haƙuri, amma ki sani tabbas da zan ga wanda ya aikata hakan a gare ki nan take zan iya kashe sa. Ya Saif, abin da matuƙar ɗaure kan yadda har wani ya samu zarar shigowa wannan gidan namu har ya mini fyaɗe, duba da irin manyan masu tsaron mu tun daga gate. Ƙura mata ido da son gaskata zancen nata. Amma kina zargin wani ne? Kuka ta fashe da shi mai ƙarfi. Ba na zargin kowa ya Saif, sai dai abin yana girgiza ni ƙwarai da gaske. Sake jawo ta jikinsa yana bubbuga bayan ta a hankali alamar rarrashi. Tabbas akwai alamar tambayoyi a cikin zancen Raiha. Saif, Saif, Saifuddin! Muryar Daɗi yana kiransa da ƙarfi kuma da sauri sauri. Zuba masa ido yayi bayan shigowar shi ɗakin. Menene aka kuke kuka suka ce ƙananan yara? Sakin Raiha wacce har lokacin take kuka, shi ma fuskarsa babu daɗi ya ce, Daɗi, baka ji abin da ya faru da Raiha ba ne ba? Me ya faru da ita? Ka san yau ba a gidan na kwana ba, dawowa ta kenan ko umman ku ban gani ba. Raiha miƙewa ce da sauri. Dawowa ta kenan ko umman ku ban gani ba. Raiha miƙewa ce da sauri za ta bar gurin, Daɗi ya daka mata tsawa. Don ubanki zo nan. Ba dai wata shiri ta kika jawo mana ba ko? Da sauri ta dawo tare da zauna inda ta tashi tana ci gaba da kukanta ba tare ta ce komai ba. Duban Saif Daɗi ya tare da cewa, ina sauraron ka. Shiru yana duban Raiha wacce ta kasa da kanta tana shekar kuka. Dogon tsaki Daɗi ya ja.
Wallahi kuna ɓata min lokaci. Wai me ke faruwa ne? Saif ya ce, wani ya shigo gidan nan jiya da dare yayi wa Raiha fyaɗe. What? Fyaɗe fa ka ce, Saif? No, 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 ƙarya ne wallahi, don babu mai wannan zarra a gidan nan. To wa zai maka a ƙarya? Ni ce na iske ta a cikin halin, sannan da kaina na kai ta asibiti. Muryar Umar ta shigo yanzu ta yi magana. Safa da Marwa ya fara yana girgiza kai. Tab, yanzu a gidan nan waye abin zargi? Domin babu wanda zai shigo gidan nan ba tare da sanin mu ba. Duk da ba mu muke tare ƙetare gate ba, amma akwai CCTV camera. A baya haka kuma jigajigan jami'an tsaron da na saka ga hadimai masu aiki na hikima. Wallahi akwai lauje dai a cikin naɗi. Ya zama dole na binciko wanda ya lalata min yata. Ƙasar ya ce da kai hawaye yana ta ci gaba da tsiyaya. Daɗi ya fita ran saɓace. Umma ta girgiza kai tare da bin bayansa. Bayan fitar su, sai bai dubi Raiha ya ce, kin ji abin da Daɗi ya ce ko? To da Allah ki kwantar da hankalinki, za a kamo mai laifin kuma sai ya ɗauki hukunci daidai da laifin sa, ki haƙuri. Hannu ya sa yana goge mata hawaye. Wayarsa da ke hannun Raiha ce ta fara ringing, miƙa masa tai. Sunan Hafsi ya bayyana, ɗan murmushi tare da ɗauka. Mai Hafsi, ya faɗa muryarsa a sanye. Ɓangaren ta kuwa wata nan ya ajiye zuciya ta sake tare da fashe masa da kuka kamar wata ƙaramar yarinya. Subhanallahi Hafsat, me ya faru? Menene ma bai faru ba Saif, ka manta da ni sam. Ki haƙuri, ba haka ba ne ba. Ni nan ma a kwance nake a gida babu lafiya. Waro ido ta kamar yana ganin ta. Babu lafiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai Saif, me ke damun ka? Zazzaɓi ne, amma yanzu na ji sauƙi tunda har na iya ɗaga kiranki. Gaskiya bai yadda ba, an jima zan zo na duba ka. No, ba sai kin zo ba, zan zo gobe. Sai ba zan iya jure rashin ganin ka ba har zuwa gobe ba. An jima ina hanya. Zai magana ta kashe waya, Raya ta bi shi da kallo. Dan so saki yayi alamar rashin gaskiya nan kafin ya ce, Raiha, wata abokiyar karatu na tana son mu gaisa ne. Na ce ta bari zan zo, wai za ta zo. Dan murmushin yaƙe ta wanda ya fi kuka ciwo kafin cikin rashin yadda ta ce, menene na damuwa idan ka yarda da kanka? Huci ta fesar mai zafi da cewa, ya sai abin da aka mini bai ishe ka ishara ba? Kar ka manta Allah ya ce kamata jini to dan, duk abin da kai kai ma sai an maka. A hankali ta miƙe tare da fita cikin room ɗin. Falo ta ga Daɗi da Umma suna magana, binta da kallo suka yi duk ta tsargu. Haka dai ta daure ta nufi sama, suka bayan ta da kallo. Umma miƙewa ta nufi ciki a fusace yayin da Daɗi ya gyaɗa kai ya nufi saman shi ma. Wannan kenan. Bai kamata a yau ki fita ba tunda ina gida. Hakan ba zai hana na fita ba domin abin yana da muhimmanci. A tunanina duk muhimmancin abu bai kai uzuri na ba ko? Dole Ahmad ka saurara mana. Sauran ranakun da baka nan muhimmancin naka kake turowa ya kula da ni ko kuma yaya? To dawowar ka gida a yau ba zai hana na fita uzuri na ba. Kallonta kawai yake kafin ya ja numfashi. Hafsat, duk kin sauya, kin rikide daga yadda na san ki. Mulkin nan fa na kusa ajiyewa, domin idan na kai shekaru 4 nan ni kan ba zan nemi wani zarce ba. Ko minus 4 ajiyewa zan yi kawai, ni kan na gaji. Dariya ta yi sosai. Ahmad kenan, ban taɓa karo da mai gudun mulki irin ka ba. Wasu kuɗi suke sa ma su nema ba su samu ba. Sai kai Allah ya baka kana niyyar wasa da damar ka? Masu neman sa ido rufe da sun san yadda yake ba za su neme shi ba. Ko da yake suna sane neman duniya yake sa su rufe idanuwansu, tunda ko sun hau ba wani abin suke yi ba. Kawai su yi ne don su tara abin duniya. Ni ka ba wani ne a gabana ba, gyara ƙasar nake yi. Kuma dai menene, idan na dama ci gaba da magana. Ta ɗauki jakarta ta gaba. Za ta fita suka ci karo da Usman, wani kallon banza ta jefa masa tare da jan dogon tsaki ta gaba. Girgiza kai kawai ya shiga inda ya iske Ahmad din nata yana ta Safa da Marwa a falon. Wannan ballagazar mata ta kuma ina za ta bayo yau ka dawo? Naga ta ɗauki wanka ta fita. Dafe kai Ahmad ya tare da fesar da huci mai zafi ya ce, to wa ya san mata? Ni kaina Hafsa da yanzu ta fara isa ta. Nana ta fita na amma sai da ta fita. Ta nuna min yanzu ban isa da ita ba. Ahmad, ai duk laifinka ne, tun farko ka sakar mata da yawa, sannan kuma na ce maka ƙara aure kaki. Ni ban san me ke damun ka ba. Mata ba haihuwa take ba, amma ka bi ka nace mata. Usman, amma ka san haihuwar nan ta Allah ce ko? Sannan haka ne yasa na ce ka ƙara aure ko za a dace. Oke, to wa kake ganin zan aura din ne? Domin ni yanzu wala bani da zaɓi. Matan ma tsoro suke bani. Dariya Usman ya saka. Haba Ahmad, kar fa ka ba da maza fa. Kai fa gwamna ne. Ai ba gwamna ba. Ko gwamna ne, gaskiya na faɗa maka. Yana dariya ya kama hannunsa suka zauna saman kushin. Zahra ita ce ta dace da rayuwarka Ahmad. Zahra, ya ƙara nanata sunanta. Ya ƙara nanata sunanta kafin ya ce, wace ce Zahra? Kar dai ka ce ka manta da mutuniyarka wacce ka ce mini ta biyo ka har gida, sannan kun ganta wurin cin abinci da Hafsat. Wanda dogon tsaki ya ja. Wa yana maganar mutane har san zaka sako wannan mahaukaciyar? Dala Usman, ka daina min maganar ta. Idan zaka samu mini wacce ta dace da rayuwata to, idan babu na haƙura da 'yar matata. Girgiza kai Usman ya kafin ya ce, Tunda ka ƙi magana ta, ai ba damuwa, akwai wata yarinya Raihanatu, ƙanwar matata ce, da mahaifin matata da mahaifin Rahinatu wa da ƙani ne, kuma tana da hankali sosai. Yawa yanzu kai batu ina take? Ka bari idan ka shirya zuwa jibi, tunda kana gida sai mu je ko? To Allah ya kai mu, amin. Da haka suka ci gaba da maganar da ta kawo shi. Wannan kenan. Ba ko Salama ta shigo cikin falon, domin da ƙyar masu tsaron gidan ma suka bar ta shigowa, sai ta kira wayar sai suka yi magana sannan aka bar ta shigo. Harabar gidan ta bar jami'an tsaronta. Babu kowa falon, aka yi sa ta kalli falon da kyau. Ba laifi, ta furta, domin sosai falon ya tafi da imaninta. Duk da kamar da take da kuɗin iyayenta, sai ta raina nata ganin yadda girma da ƙayatuwar falon gidan Alhaji Kabir Tafida mahaifi ga Saifuddin yake. Dan murmushi ce tare da abin mata takalar bayan da kallo wacce tamkar ta da gold aka yi mariƙin hawa gurin ma. Motsin da ta je sa ta juyo. Umma ta dube ta da kyawu tare da cewa, "Baiwar Allah, lafiya? Daga ina?" Wani kallo cewa Umma da ke sanye cikin rigar shigar girma ta alfarma kafin cikin ɗaga kai ta ce, "Saif gurinsa na zo." "Wace ce ki?" Kamar ba za ta yi magana ba saboda gani ne ai wannan tambayar rainin wayo ce, kafin ta ce, "Idan ya zo sai faɗa miki aiko." Fitowar sa bedroom ɗin sai sa ta saurin ƙarasawa gare sa. "Sannu mai sai biya jikin naka?" Da kallon mata bisu tana dafa hannu. Ɗan gyaran murya ya kafin ya ce, "Umma, Hafsat kenan, abokiyar karatu na." "Wannan uwar matan ce abokiyar karatunka?" Abin da ta so tambaya kenan, sai kuma ta yi shiru tare da riƙe haɓa. "Hafsat ko?" Sai sannan take masa tare da kama hannunsa suka koma ciki. Wannan kenan. To a ɓangaren Zuhura kuwa, duban Zara ta wuce duk ta ci uwar zufa kamar wacce ta ci dambe. Ta ce, "Lafiyar ki kuwa?" Numfashi ta sauke tana mai zama bakin gadon ta ce, "Bari kawai, yana son kama matsala, kuma wallahi a shirye nake da kawar da shi." "Me wa zaki kawar, Zuhura?" Da sauri ta dube ta, sai kuma ta kama kame kame. "Dakata," cewar Zara. Ta daura da cewa, "To wallahi ba a gidan nan ba, ki tashi ki bar mana gida, ba za a mana kisa ba." "Waye zai yi kisa?" Zura ta tambaye ta. Dagowa ta yi ya ɓaci kafin ta ce, "Zura, ki taimaka ki bar gidan nan, kar ki ja mana abin magana, domin ai za ki jazawa." To Allah ya baki haƙuri. Kin san na ce miki ban san kowa ba a garin nan sai ki. Idan kuma za ki raka ni garin mu ne, to gurin mahaifina ki taya ni ba shi haƙuri to. Zauna Zahra ta tana huci ba tare ta ce komai ba, amma kana kallon ta ƙasar ranta a ɓace yake. "Zura, dole rancen 500 zaki bani kafin Musa ya shigo." Hana ta faɗa tun kafin ta shigo ciki, tunda ta ga Zuran na ba da kusan kullum sai ta tambaye ta, kuma ba ta taɓa biyan ta. Sai dai tana shigowa suka kicibis da Zahra, sai ta hau kame kame. "Wai daman Zahra bai tafi gurin aikin ba ne ba?" "Eh, ban tafi ba, ko kina da damuwa da hakan ne?" "A'a, ko ɗaya," ta faɗa tana sosa ƙiya tana ɗan kallon Zuhura wacce ta yi murmushi ganin haka. Jakar ta ja ta ciro 500 ta miƙa wa Hanne. Bin kuɗin Zahra ta da kallo, Hanne ta amshe kafin ta yi magana zurf ma ta bar ɗakin. Duban Zuhura ta, "Zura, ke da kike zaune gida, ina kika samu kuɗi?" Dan murmushi ta, "Amma na ce miki mahaifina yana da kuɗi sosai, sannan na zo da kuɗi, amma kika ƙi saurara ta." Taɓe baki Zahra ce tare da juyawa. Wannan kenan. To duk yadda Hafsa ta so a ranar sai bai sakar mata jiki ba, sai ma wani share ta da yake ba haka ta so ba, ranta babu daɗi ta bar gidan. Raya da ke sama tana hangen fat ɗin ƙarshen gidansu ta girgiza kai tare da tunowa da Hajiya Falmata, wato Ammi da ta gani. Amma menene zai sa Ammi ta ce kar ta sanar da kowa? Dadi da ta gani ya doshi fat ɗin, hankali tashi ta ƙura a ido. "Dadi, ban yarda da kai ba, kuma na yarda ina zargin ka da abubuwa masu yawa," ta faɗa a fili kafin ta sako ƙasa da sauri. Karo suka ci da Umma da Saif. Da sauri ta ce da su, "Ku zo mu je." Ba musu suka bi ta, domin ta sa a ranta yau sai ta tona mahaifinta asiri, ko da abin da take zargi ƙarya ne, to yau sai ta fito da Ammi daga fat ɗin. Shi ko saboda tashin hankali bai jiyo ba, kai tsaye fat ɗin Hajiya Falmata ya nufa. Da ya tuno bai rufe ƙofa ba, su ma suna bin sa a baya. Da sauri Yaya ta ja baya sauran fat fat ɗin, ta je ta ce su je fat na ƙarshe ana neman su. Da sauri ta faɗa wa kowa, ganin irin tashin hankali da take ciki haka kowa ya nufi gurin cikin sauri. Ganin haka da sauri ta ɗauki mota sai police. Cikin sauri ta musu bayani, ganin bata cikin hayyacinta da sauri wasu suka bi bayan ta cikin motar su mai jiniya. Tana gaba suna biye da ita a baya har cikin gidansu. Baya kai tsaye fat ɗin Hajiya Falmata suka nufa, inda suka jiyo ihu da koke-koke. Bayan fitar Raiha, Umma da Saif ba su tsaya ba har sai da suka ga inda Dad ya shiga ciki. Da mamaki suke bin bayan sa, ganin ya turo ƙofar ya shiga ciki yasa su zaro ido, musamman Umma ta ji wani irin kunci da bakin ciki. Duk tunaninta wata kilakar ce Daɗi ya ajiye a nan, domin a da dai sun san ɓangaren yan aiki ne, amma lokaci guda suka ga Alhaji Tafi da ya ce su bar gurin, kuma ya hana kowa ya dinga zuwa gurin. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.